Sunana Sayyida Ummul Khair Abba Sidi Sa'ad Alfindiki. Ni ce wacce ta rubuta littafin Kano Mazan Jiya da na Yau.
Masha Allah. Sayyida, menene ya ja hankalinki har kika yi ɗamarar rubuta wannan littafi?
To alhamdulillah, abin da ya ja hankalina na rubuta wannan littafin shine saboda yanda mutane wasu daga ciki ba su san meye tarihi ba, musamman masu tasowa yanzu. Kuma sai na ji daɗi da Allah ya sa littafin ya fito a daidai wannan lokacin wanda ake hatsaniya, har wasu ke ganin kamar jihar Kano babu na gaba kuma babu magabata. Wanda kuma jihar Kano ba haka ba ne, tana da magabata jajirtattu, gwarzaye, gwanaye, wanda suka kai ta wannan matsayin da take kai, wanda har yanzu ba a samu wata jihar da ta rufe ta ba.
Masha Allah.
Shi yasa na ga ya dace in fito da su da ayyukan alkhairin da suka yi, saboda yara masu tasowa nan gaba da matasa da suke shiga hanyoyi marasa kyau irin su shaye-shaye da kidnapping da sauransu, su sani cewa akwai gwarzaye waɗanda suka yi ayyukan alkhairi wanda su ma in suka koyi da su za su wuce wannan hanyar su dawo irin hanyar da suke kai, su ma su gyara wannan zuciyar tasu. Shi yasa na ga ya dace in fito in faɗe su. Mutane ne wanda suka jajirce ba dare ba rana, suka jure dukkan wahala, ba don kansu ba don iyalansu ba, sai don saboda wannan jiha ta Kano ta ci gaba. Ɓangaren sarauta da addini, tarbiyya ta addinin musulunci, da ɓangaren siyasa da ɓangaren tattalin arziki, waɗanda dukkaninsu kuma haifaffun wannan jiha tamu mai albarka ne ta Kano.
Na'am.
Jajirtattu ne wanda sun zama madubin duba, abin alfaharin a cikin al'umma.
Saboda yanayin lokaci, kamar ɓangaren sarauta, ɓangaren malamai da kuma ɓangaren 'yan siyasa.
Na'am.
Kin yi, za a ce haɗi, kin jawo can, kin jawo can, kin jawo can. Menene yasa tunda magana ake ta tarbiyya kamar yadda kika yi bayani yanzu, baki sa iya malamai kawai ba, kika haɗo har da 'yan siyasa?
Ai magana ake ta jihar Kano. Kuma wanda ake son a faɗi waɗanda suka kai ta ci gaba, duk wanda ya kawo ci gaba a cikin jihar Kano.
Na'am.
Ko wane ne, ko a wani ɓangare yake, to an faɗe shi.
To a cikin littafin.
Eh, ai magana ci gaba ake yi. Duk waɗanda suke ciki mazan jiya da na yau aka ce. Su mazan jiya wasu sun mutu, Allah ya musu gafara, wasu kuma suna da rai amma girma ya cin musu. Su kuma mazan yau su suke ɗora ayyukan alkhairi wanda wannan mazan na jiya suka yi.
To yanzu shi wannan littafi ya ƙunshi tarihin waɗannan mutane. Kamar da waye da waye a cikin littafin?
Wannan littafi ya ƙunshi ɓangaren sarauta. Sarakunan Fulani duka zaka ji su a ciki, da yadda Kano ta samo sunanta, da kafa daular musulunci a jihar Kano, da dukkan wani tarihi, da yadda ma aka yi Dala da Goron Dutse da komai da a ciki zaka gani.
Da a ciki.
Sannan kuma sarakan ma zaka ga kowane da mulkinsa da shekarar da ya mulki. Sannan kuma zaka ga 'yan siyasa akwai su, kowane ɓangare ba a ware ba, saboda jihar Kano aka ce, ɗan asalin jihar Kano. Sannan kuma 'yan kasuwa su ma haka, malaman ma haka.
Duk an sako su a ciki.
Eh, in aka ce Kano ai ta Dabo tumbin giwa kenan, ko da me ka zo an fika.
To zaki ɗan ɗisa mana kowane ɓangare irin gudunmawar da ya bayar?
Sosai kuwa.
Ba littafin zaki karanta mana gabaki ɗaya ba.
Eh, ai littafin ba zai karanci lokaci
Yawwa, to shi da ko yaya dai kowane ɓangare a ɗan taɓo mana, musamman ɓangaren malamai, kamar wani malami da wani malami kika sa a ciki?
Kamar ɓangaren malami, malaman suna da yawa.
To.
Amma bara in baka misali. Kamar marigayi Sheikh Malam Nasiru Kabara. Kamar Khalifa Isiyaka Rabi'u. Kaga dukkaninsu waɗanda suka bada gudunmawa ne a ɓangaren tarbiyya da ilimi. Shi Kadimul Qur'an ne. Shi kuma gashi Khalifan Shehu Usmanu ne.
Da gaske
To kun ga kowane ɓangare ya bada gudunmawa ƙwarai da gaske, da a jihar Kano dole sai an faɗe su.
Na'am.
To kun ga dole ai mazan sun zama mazan jiya ne.
aka sa su a To zaki dan To zaki dan ɗosa mana ɗan kaɗan kaɗan daga cikin irin gudunmawar da suka bayar kafin mu mallaki littafin?
Wanda kuma har gobe ana cin amfanin Sosai kuwa. Shi Malam Nasiru Kabara mutum ne wanda ya ƙarar da rayuwarsa akan taimakon addinin musulunci da tusa mutane ɗabi'a ta sanin soyayyar Sayyidina Rasulullahi. Da tarbiyya da ilimi da waƙe da duk wata hanya da san zai koya mutane tarbiyya da sanin yadda za su bauta wa Allah, ya yi wannan ƙoƙarin. Shi kuma Sheikh Khalifa Isiyaka Rabi'u, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, kowa ya san irin gudunmawar da ya ba a ɓangaren Alkur'ani mai girma. Mutum ne wanda ya jajirce ya tsaya, Kadimul Qur'ani ne shi, hidimarsa ta Alkur'ani.
Sunansa ma kenan.
Kadimul Qur'an ba. To don haka waɗannan mutane ne fitattu wanda dukkan wanda yake jihar Kano, ko ka san su ko baka san su ba, to amfanin su ya ishe ka.
To kuma duk wannan bayanan yana cikin littafin.
Duk yana cikin wannan littafin.
To masha Allah, to ɓangaren kuma 'yan siyasa fa?
Ai 'yan siyasa sun ba da gudunmawa matuƙa.
To.
Kamar irin su marigayi Malam Aminu Kano. Kowa ya san irin gudunmawar da suka bayar, irin su Maitama Sule. Duk kowa ya san sun ba da gudunmawa, to duk suna cikin tarihinsu a cikin, kuma mutum in ya karanta duk zai gani.
To dan ba mu wani abu mana kaɗan, shi ma kamar da kika ba mu a baya.
Shi Malam Aminu Kano mutum ne wanda ya ba da gudunmawa a lokacinsa ɓangaren tarbiyya, wanda aka yi siyasa ta gaske.
Wanda ya samu mabiya ƙwarai, ya ba da gudunmawa da ci gaba ɓangaren siyasa wanda ba za a iya kankare shi a tarihi ba.
Na'am, shi kuma ɗan masanin Kano.
Shi ɗan masanin Kano ɗan boko ne, kuma su suka ƙwato kusan Najeriya, zan ce maka, 'yanci. Ya yi gwagwarmaya sosai don ganin al'umma sun ci gaba da kowane irin siga, ilimi ne da tarbiyya da ko'ina. Ɗan masanin Kano su ne wanda ba lokaci dai gaskiya.
Saboda yanayin lokaci, su ɓangaren sarakai wace irin gudunmawa suka bayar, kuma da wa da wa za ki iya gaya mana, ko da mutum ɗaya ne ma dai a cikinsu wanda ya ba da wata gudunmawa?
Ai duka sarakunan akwai su tun daga farkon mulkin Fulani. Wanda kuma kowa ya san cewa dukkan sarakai na jihar Kano Jiya da yau, dukkan sarakai na jihar Kano babu wanda bai ba da gudunmawa wurin tarbiyya.
Tunda an ce jiya da yau.
Su fa iyayen al'umma ne. Don haka sarakai su ne jigon tafiyar jihar Kano. Domin su ne suke ba da tarbiyya, suke tsawatarwa, suke faɗa a ji.
Da gaske. To da haka kika ɗebo su kika sa su cikin wannan Ragama.
Sosai da gaske.
Sai su kuma 'yan kasuwa.
'Yan kasuwa kowa ya san su ma sun ba da gudunmawa a cikin jihar Kano. Cibiya ce fa ta kasuwanci. Idan ka ɗauko Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata. Kowa ya san irin gudunmawar da yake bayarwa a ɓangaren kasuwanci. A cikin jihar Kano yana cikin mutane na ɗaya wanda suke ba da gudunmawa don ganin matasa sun ci gaba da samar musu abin yi da samar da tattalin arziki, ci gaba da sauransu.
Shi ya sa duk kika tattaro wa'annan ɓangarorin sai kika sa su cikin littafin.
Sosai da gaske. Wannan haka yake.
Saboda mutane, kamar da kika faɗa a farko, su lura da me suka yi.
Masu tasowa Su ma su san tarihi, da ban da tarihi ba da ba za mu san kanmu ba. To don haka ya kamata a fito da su waɗannan mutanen, a dinga wallafa ayyukansu na alkhairi, domin waɗanda za su taso ko bayan ba ranmu su buɗe su gansu kuma su san me suka yi.
Yanzu littafin, wace irin dama kike so ki bawa su matasa
A cikin wannan littafin ina da ƙudurruka na akai.
kan wannan littafi?
Abu na farko, ina so duk wanda ya samu wannan littafin matasa ya karanta, shi ma ya ji kishin abin, ya zama shi ma abin da zai kamar su kenan, ya koyi da su, saboda yana da lokacin da zai iya zama kamar su. Su ma mutane ne kamar kowa, don haka abin ai koyi da su ne, sun zama dubin duba a cikin al'umma. Sannan kuma ina fatan wannan littafin ya samu karɓuwa a cikin jama'ar Kano, shugaban wanda ake shugabanta, saboda akwai yiwuwar wannan littafin mutum zai san tarihi a cikinsa sosai. Mutum zai san kansa domin jihar Kano ce a dunkule a cikinsa.
To sannan shi wannan littafi, saboda yanayi na lokaci za mu tafi a gurguje. An ƙaddamar da shi ne yana kasuwa ko kuma ba a shigar da shi kasuwa ba?
Ba a ƙaddamar da shi ba, amma ana kan ƙaddamarwa.
Na wani lokaci?
Za a ƙaddamar da shi ranar 25 ga watan August da muke ciki na wannan shekarar 2024. Wato ran Lahadi kenan wannan da muke ciki.
Na'am. Wanda mai nuna wannan mai zuwa.
Da misalin ƙarfe 4 a Mumbai House, insha Allah ranar za a ƙaddamar da wannan littafin.
To kuma su waye za su jagoranci ƙaddamarwar, ko kuma kawai dai masu siyarwa za a zo a zube a gurin?
A'a, abu ne da tsari sosai.
To ya tsarin yake?
Shugaban Ƙadiriya na Afirka shine shugaban taron nan. Sannan kuma Haji Aminu Alhassan Ɗantata shine uban taro gaba ɗaya.
Na'am, a taron.
A taron. Shi kuma Malam Ibrahim Khalil shine mai jawabi, zai yi bayanin littafi sosai yadda kowa zai fahimta.
Ai ko dai za a fahimta ɗin. Na'am, to kuma ƙaddamarwa fa?
Mai ƙaddamarwa babba?
Na'am, eh mana, wanda zai ƙaddamar da littafi ba haka ake yi ba, naga sai a ƙaddamar, wane ne zai ƙaddamar da littafi sai ya masa kuɗi. Ko babu wannan?
Akwai.
To.
Alhaji Sani Isa Abubakar Asiya.
Na'am,
Shine zai Asiya Group kenan.
To an yi wa littafin kuɗi kenan?
Asiya. Ba a yi masa ba tukunna. Ai sai mai ƙaddamarwa babba ya yi masa kuɗi, shi zai masa kuɗi ai.
Sannan raguwa duk za su biyo baya. To mai kallon mu da saurare, kar ka sha'afa. A cikin wannan program muna yin sa ne don ƙaddamar da wannan littafi mai albarka da za a yi, wanda kamar yadda kuka ji daga bakin mai wannan littafi, ranar 25 ga wannan wata da muke ciki insha Allah. Za mu ɗan je mu sha ruwa mu dawo, sannan daga baya sai kuma mu ɗora. Dawowa sai da masu kallon mu da saurare, barkanmu da dawowa. Saboda yin lokaci na yin wannan taron, kowa da kowa ake buƙatar ya shiga gurin wannan taron, ko kuma a'a iya waɗanda aka gayyata su kaɗai za su shiga cikin wannan taron?
Jihar Kano fa aka kira, ranka ya daɗe. Ai duk wani ɗan jihar Kano wannan taron nasa.
Sai na ga wani taron sai ga an ce iya wanda aka ba wa IB shi kaɗai.
A wannan na jihar Kano ne, kowa da kowa ne.
Ko mutum ya samu IB, wato dai wannan program ɗin namu ya zama goron gayyata.
Ko bai samu ba, IB na kowa ne. In dai ɗan jihar Kano ne kai mai kishin jihar Kano, to wannan littafi naka ne.
Don haka ana gayyatar sa.
Ana buƙatar ka a gurin nan sosai da gaske.
To masha Allah. Idan aka zo gurin littafin bayan ƙaddamarwa, ko da kin ce ba a yi masa kuɗi ba, amma mutane suna da damar da za su fanshi wannan littafi a daidai lokacin ko kuwa?
Sosai da gaske.
Ƙofa a buɗe take, duk wanda yake son ya fansa zai fansa a wannan lokacin. Insha
Kuma ni wani abun mamaki, ga ke matashiya, ga hidindimu, ga abubuwa na ɗalibai da sauransu, har aka samu dama aka rubuta wannan littafi na tarihin mutane daban-daban. Ya aka yi aka ta kasance?
Gaskiya ne, komai yana ajiye shi a gurbinsa. Lokacin da nake ɗaukar ɗalibai na karatu daban, sanda zan je ofis daban, sannan kuma zan ba rubutu wannan lokacin daban.
Oh, ma'aikaciya ce ma kenan. Ok, to fa hidindimun da yawa.
Gaskiya ne.
Amma dai an yi namijin ƙoƙari. To shi wannan littafi, mai kallon mu da saurare, kamar yadda tun ɗazu dai gashi a bayan mu, yanzu ma ina ƙara nuna maka shi, gashi yadda yake. To shine, amma daga ƙarshe, wani kira zaki yi wa mutane akan halartar wannan taro da kuma mallakar wannan littafi?
Haƙiƙanin gaskiya, kiran da zan yi, duk wani ɗan jihar Kano mai kishin jihar Kano, ɗa na gari na jihar Kano, to ya kamata ya halarci wannan taro. Kuma ya ƙoƙari ya mallaki wannan littafin. Domin a cikinsa ne zaka san wace ce jihar Kano. A taƙaice, duk wani abu da yake jihar Kano, ƙofofin jihar Kano, sunayen local government ɗinta, gwamnoninta, sarakunanta, duka da sauransu, zaka san su a cikin wannan littafin. To don haka wannan littafi ne mai muhimmanci wanda ya kamata kowa ya mallake shi domin sanin tarihi da sanin mazajen jiya da yau, kuma kowa da aikin alkhairin da ya aikata.
Na'am, masha Allah. Sai da wannan shine kiranki na ƙarshe ga su masu kallon mu da kuma saurare, ko in ce da ma duk wanda ma yake jihar Kano baki ɗaya. To amma cikin sakan ɗaya ko sakan 2, shi wannan littafi, bayan ƙaddamar da shi, ina da ina za a same shi?
Za a same shi a gidan Ƙadiriya Kabara, sannan za a same shi a nan gurin Babangida Lamido.
To ina ne wajen?
Da ke Sheikh Bashir Tal'udu kenan. Ko kuma mutum zai same shi a Hamisu Abba Plaza, Tarauni.
Masha Allah.
Insha Allah.
To mai kallon mu da saurare, a nan muka karkare wannan shiri namu na yau kan wannan littafi. Ina fatan ka gamsu, ka kuma fahimci dalilin da yasa aka rubuta wannan littafi. A haka sai da za a yi wa masu kallon mu da saurare sallama.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ni da na shirya na gabatar, sunana Alƙasim Shehu Ƙoƙi da Ƙoƙi TV, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.